Kai haƙuri, a sanadiyya ta ka shiga wannan halin wahala.
Allah ya riga ya ƙudurta hakan sai ya faru. Wataƙila kuma yana son ganin mu a matsayin ma'aurata.
Me yasa baka zo tuntuni ba ka ɗauke ni ka ja ni ka kai ni gidan aure, sai da wannan azzalumin ya zo?
Lokaci ne bai ba.
Sai kuma da lokacin yayi zai zo da wannan wahala?
Wannan ƙaddara ce. Ba kasafai ake samun alkhairi cikin sauƙi ba.
A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na shaƙu da kai. Bana fata wani abu daga cikin ƙaddara ya zo ya raba ni da kai.
Kin tashi?
Na tashi.
To sai ki maza ki ci sai mu tafi.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ke ce tauraruwa Zara, kyakkyawa kina da kyau na sura. Cikin ruwa ni na tsinci allura.
Na kasa bacci, kun kasa kama mutum biyu. Kuma duk cikin ku babu wanda bai san yadda dajin nan yake ba. Mun san shi, mun san duk abin da yake ciki. To ba ku labari, na zo da abinci, amma ba za ku ci ba sai kun kama su. Abin da nake so da ku, ina son duk inda yake a kamo shi, a kawo shi, ina son kashe shi da hannuna. Kuma kowa ya raba kansa. Kowa ya raba kansa!
Amarya za ta iya shiga cikin ɗakinta saboda ba na so ƙattun banza su ƙara ganinta. Da kuma amarya za ta bani dama, da na je na kawar mata dukkanin dattin da ke kan hanya.
Saboda ba na son ƙattun banza su sake ganin fuskarta.
Ango zai iya tafiya don ya gyara wa amaryarsa hanyar da za ta bi. Na baka minti 5 kamar yadda ka buƙata.
Baba,
Allah shi taimake.
Da kai da Umma na ji daɗin zuwanku. Abinda nake so da ku, yarinya ga ta mun dawo da ita. To amma mafi sauƙi za ta zauna a nan, saboda ta zauna a can gurin ku za ta yi sake guduwa. Nan kuwa tana tare da mutane na, ba wani abu da zai faru. Haka zalika ni ma ba abin da zan mata, ko kula ta ba zan yi ba. Sai mu jira lokaci, idan lokaci ya yi kawai sai a ɗaura mana aure. Kuma ko kuna son ganinta, tana nan, za ku yi shigo a koda yaushe. Kuma zan so ku ja mata kunne da cewa ta haƙura ta zauna kawai, ko ba haka ba ne? Ko da ko wani mai magana a cikin ku? Ba wani mai magana? Alhaji Sale ya kawo kuɗin sa kuwa? Ya ba da ₦50,000. Saura 20 muke bin sa ko? Bari an kwana biyu an ga bai kawo kawai a je a biya masa ce ni ne mutum. Gari. Barka da zuwa, sabon inspector. Ai ina labarin ka a gurin yaranka.
Na san da haka, hakan ma ya sa muka zo mu biyu.
Yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau.
Domin mu ɗaura daga inda kuka tsaya.
Wannan haka yake.
Ranka dai, barka da.
Yawwa, ya sannu ku, sannu ku, sannu ku da
Mun gode, Allah shi amfana.
Ba sa sha? To mayar da shi, mayar da shi, mayar da shi.
Yawwa. Ranka.
Akwai magana ne?
Da za ka ba mu 'yanmu mu tafi da ita gida. Mun maka alkawarin ba za ta sake guduwa ba.
Kuma har ma in mu baka yarda da mu ba, za ka haɗa mu da wasu daga cikin yaranka. Su je can su rinka gadinta. Ita za ta fi samun natsuwa tana ganin mu tare da ita. Ba wani abin da zai faru dan kai da har ya zuwa lokacin biki.
Ai amarya ta riga ta zo gidanta. Abin nake so da ku kawai ku yi haƙuri ku koma ku ji ranar biki ku zo mu sha biki. Ni da ma za ku taimaka min ku rarrashe ta riga cin abinci saboda ba na so ranar biki a zo a samu yarinya ta samu matsala. Dan ba ta ci abinci ai ciwo zai iya kama ta kafin biki. Domin na muku alƙawari za ku ga gaggagaggan iyayen gidana 'yan siyasa a wannan ranar bikin.
To yanzu za mu iya ganin ta?
Eh, za a turo muku ita ku ganta.
Zara, Allah baya bacci kuma baya zalunci. Haka Allah na nan ina sanar da halin da kike ciki. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da girman ikonka ya Allah. Na roƙe ka da su ya Allah. Ka amshi addu'a mu ka fitar da wannan yarinya tare da mu daga wannan hali da muke ciki ya Allah. Allah kar ka bar mu da kanmu. Ka amshi addu'a mu domin girman soyayyar da ke tsakaninka da Muhammadar Rasulullah.
Zara, ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah, ki roƙi Allah da tsarkaken sunayensa. Allah ya san abin da ke ciki, kuma Allah zai zaɓa mana abin da ya fi zama alheri insha Allah. Ki yi haƙuri.
Sorry, sir.
Bugi sai bugi babban goro sai magogin ƙarfe.
Dole ne. Babban oga.
Dama shi zan ga irin wannan ranar. An yanzu ki faɗi irin tukuici da ke so miki.
A'a, ni nishaɗin ka kawai nake so na gani.
Da kyau.
Gobe kuma ina so ka kai ni ga iyaye.
Ba komai. An gama wannan duk mai sauƙi ne. Ca nake ma cewa zaki a cikin yara na kina so a yanka miki ɗaya.
Kyar nake gani.
Kamal ɗina yana raye. Bai mutu ba. Kamal ɗina zai dawo. Mama, Kamal ɗina zai dawo. Taɓa jin wanda ya mutu ya dawo?
Ke kaɗai na saba, a san ki na wuce gaba. Ki bani sanki na karɓa na saka zuciya. Zara, Zara, Zara.
Hey! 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 Hey!
Soyayya tana baka tintini, zahiri baɗini na kai ne gwani. A ko'ina kake na san kana nan da ni, tunda ina nan a cikin zuciya. Ba mai fidda ni duk tsananin wuya. Na jin alamu alamun ka na tafiya. Taho nan guna kai tsaye kar ka tsaya. So jani, jani, ka tafi da ni masoyi. So jani, jani, ka tafi da ni masoyi. Jani mace, jani mace.
Da ke kaɗai na saba, a san ki na wuce gaba. Ki bani san ki na karɓa na saka a zuciya. Lokaci yayi na ce, za na zo duk ɓace. Ƙarfin hannu na kamar ice, ina buga sai in mace. Hankali na ki ya kwanta, inuwa ki sashi ya huta. Zan fito in yi farauta. Eh, zane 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 ba mai iya tare ni, gudu ma zai ni, Allah zai kare ni. Muje muje jani ke ce kika ce da ni, so zuciya kin sani ba mai iya fidda ni.
Jani mace.
Hasken rana tafi baya karewa, in ya fito tilas sai yayi haskawa. Saki mai sana mumin da boyewa, ba a taron zomo a gudu zai tserewa. Hasken rana tafi baya karewa, in ya fito tilas sai yayi haskawa. Saki mai sana mumin da boyewa, ba a taron zomo a gudu zai tserewa.
Gida ya biyo ni, ya kashe yarana. Ya kamata a kama shi.
Arrest him.
Yes, sir.
Inspector Kamal ɗan sanda ne na gari wanda ƙasa take alfahari da shi. Baya kama mutum sai yana da cikakken hujja.
Ya ka samu mana ita haka ne?
Babba oga.
Ya busa.
Ai irin ta binni ce, kunkwai ce. Wannan ita ce marijuana.
Wai aka ka samu ta wannan?
Wannan uba, ai na gaya maka wannan tabar ko.
Arrest him.
Duk duniya babu wanda nake so bayan Shahid. Kuma ba na jin zan iya rayuwa da wani idan ba shi ba.
Zan kore ki daga gidan nan, kuma ki canja sunana daga sunan mahaifinki. Ni ba mahaifinki ba ne.
Some broken hearts never mend. Some memories never end.
Kawai an yi haka ne don a raba ni da Husna, amma da ido na yau na ga Husna a makaranta.
Wace ce ita da ba za ka cire ta a zuciyarka ba? Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
Gaskiya ba ki mun adalci ba.
Dan ni tsoro nake ji kafa ya zo ya samu taɓin hankali.
Akwai abin da ya faru.
Baba, da ido na ga Husna yau. Shin ko na haukace ne?
Idan mahauka kake, ka je can ka nemi magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
But is it really possible to tell someone else what one feels?
Bala na ɗauka idan mutum ya rasa farin cikinsa a rayuwa ba zai ƙara samu ba har abada.
Ai kai ka ki bani dama, da tuni ka zama nawa.
Kowa ya ƙi yarda da cewa ke ce nake gani. To wani lokaci zan kashe ki kuma ni ma an kashe kaina.
Oscar International presents Akushi.
Amira.
An tashe so kan saka mutum ya zama tamkar mahaukaci.
Abin shi ya kai har ya shigo gidan nan yana shan sigari.
Magana ma gagarar mu take.
Zaka gane cewa sassautawar da nake ma na kusa janye ta.
Kai haƙuri.
Ni ma kake ka kashe ɗan mutane?
Akushi, a Garzali Miko movie.
Ki bani na baki mun wuce kuncin rayuwa. Da kuici ki amshi tallafi har da bugaruwa.
Ka bani na baka mun wuce kuncin rayuwa. Tukwici ka amshi tallafi har da bagaruwa.
A sake lalle da ni da ke dai kosawa. Wanzu zai karuwa ƙauna zai dorewa.
Me yasa ka addabe ni?
Me yasa kika fiye son kanki ne?
Na gaya maka ban san ka ba.
Ta ya aka kuka yi kama? Muryar ku iri ɗaya, komai na ku iri ɗaya.
Wannan bai isa ya saka so ni ba. Kada ka sake ka mutsu.
Zan sa ɗaukar da da shi in dai tasha ce, zan tabbatar mai cewa bai fi ni yawa. Wannan ya zama karo na ƙarshe.
Allah ya isa ban yafi ba.
Malam, ko dai ka ci kai.
Da hankali na.
Ko mutuwa ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Ta haukaci.
Kai haƙuri.
A kamo ta yi mata ruƙiya.
Akushi, written by Abdallah Amdaz, produced by Nasir Danhajiya and directed by Sunusu Oscar 442. Akushi, coming soon.
Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa. Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni.
Baya jin daɗin komai a duniya.
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki mukullin durowa kuɗi na baka ba.
Wannan dukiyar dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba, ka bi wani sarkin.
Za mu fitan ba muku gida.
It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018.
Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na.
Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari.
Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi. Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta?
He has two wives, two sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bullheaded, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky.
Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Wasiya 2018.
Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara.
Kin tabbata har ga Allah.
Ke ko ina kike?
Wannan magana da kika faɗa haka take?
Ba tambaya nake miki ba.
Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
Kai ma baka da tarbiyya.
Ki haƙuri.
Wasiya 2018. Introducing Fresh Face, Nur Hassan. He's broad-minded, complacent, compliant, keen, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018.
Ai ba abun mamaki ba ne, iyayenmu ma baka raga musu ba.
Dan Allah dan Annabi duke ni in gane cewa ƙarfinka ya isa kai ma ka kawo ƙarfi.
Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Executive Producer Ansari Abdul Qadir, Co-producer Ishaq Mia. Wasiya 2018.
Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru.
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba.
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
Ina ganin kamar rikicin tsufa ne.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana.
Producer Muhammad Mia, story and screenplay Awal M Sarki, and directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
Duk sanda na ji mata suna sukan maza, amma ni ina ware nawa saboda halinsu ya sha bamban da nasu.
Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki?
Sai me? Kaman ba matan aure ba.
Kiran laja can.
Kin ci amana ta.
Salamu alaikum.
Ni dai a sanin da na mawa Kabir, gwarzo ne wajen kamun kai da kuma takatsantsan. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma.
Husband.
My wife, ya aka yi?
To gaskiya na yanke da lamarin namiji.
Makaho ba shi da ido, amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba daɗi. Wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba, shi yasa ka bar wa Allah zaɓi, shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa.
Ciki ne da ni.
Ciki.
If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy.
In kika wulaƙanta mijina, kamar ni kika wulaƙanta.
Momi, ba zan iya wulaƙanta ki, amma zuciyata ba za ta taɓa ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne.
She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin Yayata.
Ke da wa kike magana?
Mijin Yayata.
Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba.
Amma kar ka manta, Zainab fa ba yarinya bace.
To banda banki haɓina, ni yaro ne? Magana ki ta bata wa tasiri, amma ki sani hasashe ba shi ba ne yaƙini.
Ka san na fi kowa sanin halinka.
Na shiga uku.
Intishar Multimedia on track again with another breathtaking piece. Mijin Yayata.
Ai mun afuwa, tun da ba ni aikata wannan laifin ba. A taimake ni da labai.
Dan Allah faɗa min su waye.
Wa iyazu billahi.
Salamatu baba na ne.
A zahiri ni na aikata wannan laifin, amma a baɗini ba ni ba.
Mijin Yayata.
Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gaba yake da tunuwa.
Amma idan kika rayuwar ke kaɗai, ina alƙawarin da ke tsakanina da ke?
To kai macuci ne, azzalimi.
In dai wannan ne na yarda.
Wannan yarinyar fa ƙanwata ce.
Ita ce ba ta son gaya miki.
Mijin yayata ne. Ha?
Mijin Yayata.
Me ya kawo ka, malam?
Iyaka abin da ido na ya gani, iyaka abin da na san zan iya bada shaida akan shi kenan.
Mijin Yayata.
Ina miki fatan alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki.
Mijin Yayata.
Mijina Salma. Mijina kike mummunan alaka da shi? In kuna ma Salma ni zaki harba?
Mijin Yayata.
Wallahi sai na tona miki asiri.
Executive.